Lafiya. Daga ƙarshe, nasihar da zan yi, akwai wata 'yar fim da ta rasu kwanan nan, ba na so in kira sunanta, ba sai na kira sunanta ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Inna fi zalika la ibratan li ulil albab. A cikin wannan abin da ya faru akwai abin lura, amma ga masu hankali. Yana daga cikin abin da yake faruwa cikin al'ummar manzan Allah wanda annabi bai so haka ba, amma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara, shine mutuwa ta fuji'a, mutuwa ta unexpected, bagatatan. Akwai mutanen da dama mutuwa za ta zo musu, in ji Allah, sanda za ta zo, fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin ko wasiya ba, sannan in sun rabu da iyalansu ba za su iya komawa zuwa gare su ba. Nasiha ne zuwa ga duk wani wanda yake wannan irin sana'ar da ita take yi, wanda a farkon lamari da suna cewa suna faɗakarwa, suna tunatarwa, har wasu a cikinsu suna ganin cewa da a cire kuɗi a gina masallaci ko islamiyya, inda manzon Allah ya faɗi cewa ahabbul biladi ilallahi masajiduha, suka ce gara a gina masana'anta ta fim. Haka wasu suka faɗa a cikinsu. To kafin ta bar duniya ta faɗi cewa ba su ba tarbiyya suke koya mutane ba, tarbiyya daga gida take farawa. Su wanda ya saki ‘ya'yansa yana ganin za su koya mai tarbiyya, to sun faɗa cewa ba tarbiyya suke koyawa ba, tarbiyya daga gida take farawa. Sana abu na biyu, yadda mutuwa ta zo mata bagatatan, mutuwa tana iya zuwa ma kowa bagatatan, ba wanda ya tsammani. So ta yi ababe masu kyau, za ka gansu akan social media. Bisa ga wannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya duba abin da ta yi na daidai, Allah ya sa ya fi yawa, ya yafi mata na kurakuran saboda na daidai ya fi yawa, bisa ga ƙa'ida na innal hasanati yudhibna sayyi'ati zalika dhikra lizakirin. Babban abin da ya kamata a ce, musamman waɗanda suke kan social media, da su 'yan fim ɗin da waɗanda ma ba 'yan fim ɗin ba, duk wanda ya san yana da wani bidiyo da ya yi na raye-raye da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da wasu maganganu waɗanda ba su dace ba, to i ƙoƙari ka kawar da abin, ka barranta da shi tun kana da rai kafin lokaci ya ƙure maka. Abin da baka gyara da kanka ba kana da rai, ina rantse muku da Allah, bayan baka gyara abin yana da wahala gare ka. Baka gina lahirar ka da kanka ba, bayan ka tafi kuma ka ce wani ya gina maka lahirar da kanka bayan baka, yana da wahala. So kira nake yi da nasiha zuwa ga dukkan wani wanda yake hawa kan social media, mu sani cewa mu al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka mu cewa mu ne al'ummar da tafi kowace irin al'umma. Za mu yi umarni da kyakkyawan abu, za mu hana munkari. To yana cikin abin da ya kamata a yi, mu zama mawakilai a matsayinmu na musulmi na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan social media ɗin nan, ya zamanto kowa a matsayinsa na musulmi. Social media nan za ku ga ga masana nan kullum suna karantarwa ta yadda arziki ma in kana so ka nema ta hanyar social media nan, za ka nema ta hanyoyi na halal da ya dace. Saboda haka dan Allah ina nasiha, yawwa, ayyan kana ko yaya ne dai ta mutu, abin da yake da alaka da mu da ita, ba mai tuhumar ta cewa ba musulma ba ce. Mun yadda cewa musulma ce ‘yar uwanmu. Kurakurai kuma kowa zai iya yin kurakurai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ta yi na daidai Allah ya karɓa, kurakuran da ce kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata ya kuma yafe mata. Mu ma duka muna roƙon, muna da namu kurakuran, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana namu kurakuran, sannan Allah ya rufa mana asiri gaba ɗaya. Amma kiran da nake da nasiha da kuma shawara, Musamman zuwa ga waɗanda suke kan social media. Don Allah, da wani matashi da wata matashiya da suke jin da zafin kai na yarinta a yanzu, ku kalli wannan abin da ya faru, yadda mutuwa ta zo ma wani bagatatan, ta je ma wani bagatatan, kuma tana iya zuwa muku bagatatan. Ba wanda ya yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ke yi. Hatimul Asam aka zo aka same shi, aka ce, "Alga ta malam, me ya faru muka ga kana zaune cikin natsuwa, baka da tashin hankali irin na ragowar mutanen da kake rayuwa da su a zamaninka?" Sai ya ce ya gina rayuwarsa akan abu huɗu. Ya ce, "Alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghairi, na san abin da Allah ya rubuta na arziki wani bai isa ya ci ba." Ya ce, "To daga nan sai zuciyata ta natsu, abin da ya zo in sa shi a lissafi, abin da bai zo ba bai ma lissafi, ballantana in wahala." Ya ce, "Sannan na biyu, na san mutuwa za ta iya zuwa mun kowane lokaci." Ya ce, "Shi yasa ni kuma kullum cikin isti'idadi, tattali nake mata kafin ta zo." Da Allah jama'a, me yasa idan muna gidajen haya, mai gida duk da gidansa ne bai isa yi maka takama ba, ya zo rana ɗaya kawai ya ce a ranan yake buƙatar ka ta kwashe kayanka ka tashi? Ko a dokar ƙasa dole sai ya baka notice kafin ka tashi. Me yasa? Saboda gidan da kake zaune na haya biya kake. Wannan yasa ba wanda ya sai maka karfa karfa. To ita kuma duniya ta Allah Subhanahu wata'ala da bayi ke zaune a ciki, babu wanda ke biyan Allah ko sisi yake zaune a cikinta. Wannan dalilin yasa, tunda ba mai biyan Allah ko sisi kake zaune a cikinta, ya yi maka ni'imomin da ya ce inda za ka ƙirga ba za su kirgu ba. To shi ne dalilin da yasa kuma baka isa ba idan za a ɗauke ka a turo maka a ce a baka notice ka shirya ƙarfe 12:30 da minti kaza ranar kaza ga watan kaza mala'ika zai zo, baka isa ba. So wannan dalilin yasa dan Allah muna kira zuwa ga matasanmu gabaki ɗaya, mazansu da matansu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana albarka, ya yi muku albarka. Dan Allah ku taƙaita ma kanku matsaloli, mu taƙaita ma kanmu matsaloli. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe ka da yin abu na kuskure, kakka fito da shi fili, ka koyar da shi wani ya koya ta hannunka, sai Allah ya rufa maka asiri. Kun ga manzon Allah ya faɗi cewa al'umma ta akwai wa duk wanda ya ma Allah ba daidai ma, Allah zai iya yafe masa, sai ce banda almujahiruna, wanda in za su yi ma Allah ba daidai ba a fili suke. To dan Allah wannan abin da ya faru ya kamata a ɗauki izina. Maimakon ka bar duniya abin da kai na wanda ba daidai ba, a zo ana roƙon mutane ana cewa dan Allah su kawar da shi, su goge. Wanda ya ga dama ya goge, wani kuma lokacin ma yake ganin a'a, bari ya fito ya tallata ma ababen da kai a duniya waɗanda ba na ƙwarai ba. To da Allah mu taƙaita ma kanmu, mu yi ƙoƙari ababen duk da muke ganin cewa ba daidai ba ne. In ku duba ku gani abin da ake faɗa cewa yanzu ta kai ga bayan ta bar duniya, fejikanta tsakanin Instagram da abin nan in followers ne, yau gabaki ɗaya an waye gari deleting ɗinsu aka yi gabaki ɗaya bayan an riga an tara followers ɗin. Saboda haka dan Allah kiran da nake yi zuwa ga mutane, a mu yi ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari ya zamanto in za ka bayyana ya zamanto alkhairi za ka yaɗa, ka yi abin da ko duniya ka bari ‘yan uwanka da duk wanda ke da alaƙa da kai bai da dana sani don an bayyana cewa ga abin da kai bari ka yi abin da bayan ka bar duniya za a zo abin da ka bari na account ana buƙatar sai an yi deleting ɗinsa, wanda bai cikin account ɗin mutane ana roƙonsa ana cewa dan Allah su yi haƙuri su goge. So muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya ga baki ɗayanmu, ya sa mu wanye da duniyan nan lafiya. Kuma muna ma kowa wato fatan alkhairi. Kuma insha Allahu da safen nan kamar da na faɗa, ƙarfe 9:30 zuwa 10, a ‘yan uwa mata da muke karatu da su sun buƙaci cewa huɗubar idi da muka yi, da Allah mu suna so a fassara musu ita kalma da kalma. Saboda haka insha Allah wannan karatu zai zo da safe da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu ci gaba da yin addu'a, mu koma zuwa ga Allah. Ba mu da wata ƙasa da za mu zauna sai ƙasan nan.
Mu muna da namu laifuffukan, shugabanni suna da nasu, kuma Allah zai tambaye su akan laifukan da suka yi, mu ma zai tambaye mu. To ka yi ƙoƙari ka taƙaita wa kanka tambayar da kai za a yi maka sanda za a tambaye ka. Nasu ka bassu su da Allah ne, kamar yadda naka kai da Allah ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Wa'annan rigingimu da fitintunu da yake faruwa, Allah ka nuna mana ƙarshensa. Sannan ta yiwu, ba mamaki yau da daddare ko gobe da safe kamar irin wannan lokacin, zan fara zuwa muku da bayani akan kisan shehun malami Malam Abubakar Hassan Mada da aka yi a garin Zamfara. Na faɗi cewa wannan kisa shine kisa na ta'addanci da aka yi mafi muni ga wani malamin addini a Najeriya. Ya fi kisan ta'addancin da aka yi wa Malam Jafar, ya fi kisan ta'addancin da aka yi wa Malam Albani. So wannan kuma a biyo ma zan faɗe shi da wasa'ik da dalilai. So da haka magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, za mu dawo kan maganar 'yan sa kai. 'Yan sa kai yanzu a Najeriya ɓannarsu tana so ta mafi ta 'yan bindiga. Wannan ba da bakina ba, domin waɗannan 'yan bindigan da ake magana a kansu ba, a tarihin Najeriya ba a taɓa samun malami fitacce sananne ba da 'yan bindiga suka je suka mai irin wannan kisan. Amma sai gashi 'yan sa kai sun je sun samu malamin addini. Ku samu malami yana karantar da ɗalibai da la'asar, ya yi alola zai shiga masallaci, ku yi mai alfarma ya sa hula ku ƙi, ku mai alfarma ya sa takalmi ku ƙi, ku ce ya zo zai je zai amsa wasu tambayoyi, ku ja shi bayan gari, ku je ku kwantar da shi, ku mai yanka irin na rago, ku sa wuƙa. Bayan kun yanke shi, sannan kuma ku zo ku yanke mai wasu gaɓoɓi a jikin shi. Laifinsa kawai, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya faɗa, ya ce 'yan sa kan nan su ji tsoron Allah, su dinga yin adalci a aikinsu ta yadda kar su hukunta wanda bai cancanci hukunci ba. Jama'a, wannan kalmar fa ita kaɗai Malam Abubakar Hassan Mada i faɗa, da wannan ne 'yan sa kan nan suke ganin ya cancanta su je su mai wannan kisan da wannan. So kuma tun daga lokacin da aka yi wannan kisan, na ku duba ku gani, so ana neman a shashantar da maganar, maganar tana neman taburwa. Kuma ni abin da nake ankarar da waɗanda suke kan system na addini, lokacin da duk muke kallon abu zai ci wani mu zira mai ido, wallahi gobe jibi baka sani ba abin ko kanka zai zo. Shine dalili. Wadda haka mu za mu ci gaba da yin magana iya yadda Allah ya hore mana. Wannan kuma tabbas wallahi sai na yi magana a kanta. Kuma tabbas yanzu ɓannar da 'yan sa kai suke yi a wasu guraren, na rantse muku da Allah, ta fi ɓannar da 'yan bindiga ke yi. Amma waɗanda suke san inda 'yan sa kan suke nake magana sun san abin da nake nufi, sun gane abin da nake nufi. Ku zo ku kama malamin addini sananne a gari, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, ku kwantar da shi, ku mai yankan rago, ku yanka shi, eh, kuma shi kenan suna nufin sun yanka banza, babu abin da zai faru. So wannan shine abin da ke faruwa. To ita ma wannan matsalar zan zo zan yi magana a kanta da izinin Allah, kuma zan ɗauko zan nuna mutane wannan shine Sheikh Malam Abubakar Hassan Mada dangane da kisan da aka mai. Hatta Amnesty International, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta reshen jihar Zamfara, na ji bayanan da suka yi. Allah ya saka musu da ainihin wato alkhairi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ita ma wannan za mu zo kanta da izinin Allah. Sai mun haɗu da ‘yan uwa in an jima. Allah ya yi mana albarka, Allah ya yi muku albarka ga baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu, ƙasarmu Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaunan mana da ita lafiya. Shugabanni, Allah ka ba su ikon gyara kurakuransu Mu ma Allah ka ba mu ikon gyara ainihin wato kurakuranmu. Sannan Allah ka azurta mu da kyakkyawar tuba kafin mutuwa. Allah ka azurta mu da kyakkyawar cikawa da mutuwa akan tafarkinka. Allah ka azurta mu da kyakkyawan gida bayan mun koma zuwa gare ka. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah kuma ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.